Ina wuni?
Na nan ƙalau.
Lafiya ƙalau.
Haƙuri fa na ajiye ka kana ta jira.
A'a, ba komai.
Mutanen gida suna nan lafiya ko?
Lafiya ƙalau.
Madalla. Lafiya dai.
Eh, lafiya ƙalau. Akan Sayyada ne.
To.
Akwai wani yaro ɗan gidan mai gidanmu gaba ɗaya na kasuwa.
Na'am.
To ya zo gidana ran nan, to ban san dai ya aka yi ba, sai Alhaji ne ya aika aka kira ni akan ko shi yaron ya ga Sayyadan ne, to ya je ke faɗa a gida.
Ikon Allah.
To Alhaji ne ya sa aka kira ni, na ce to ai kanwar mata ta ce ma ba komai, zan iya zuwa zo in sanar da ke. To kuma yaron yaro ne mai hankali. To shi ne daman dai na ce bari in zo in sanar da ke ɗin, turo ni aka yi ne ba.
Ai wannan ba wani abu ba ne.
Kuma yaron mai hankali ne.
Ai kai ma za ka iya aurar da ita tunda ƙanwarka ce. Kuma abin ma ya zo da sauƙi tunda ɗan uban gidanka ne. Kaga shi kenan babu wata matsala. Ah, ya suna yaron ne?
Sunansa Sadiq.
Masha Allah. Ah, ya taɓa yi mata magana ne?
Eh to ba dai ba wata magana, sai dai yanzu in komai ya yiwu a bashi dama ya fara zuwa wajen nata.
To shi kenan, to ba komai. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri. Madalla. Madalla, na gode. Bismillah. A gaida gida.
To shi kenan, na gaishe ta.
Madalla. Na gode.
Gaskiya wannan abu idan ya faru zan fi kowa farin ciki. Domin kuwa a yanzu mawuyaci ne a samu yaron da ya san ya kamata kamar Sadiq.
Ke ma kin san haka kenan. To gaskiya ne, amma kin san matsalar? Wato kar da ya je shi yaron yana ta haukansa yana son ta, kuma ita sai ya dawo mu san ya za ta karɓa abin ba.
Salamu alaikum.
Yaya?
Aminu alaikum.
Yar halak kenan kika zama.
Antina. Yaya. Yaya.
Yaya ne?
Kaga ko ina zuwa gida kawai ta bugo waya wai in taho ko hutawa ban ba.
To ai ta isa da ke. Bari ni shiga daga cikin mota ko?
Hello.
Hello, babbar yaya.
Na'am.
Ya na ji shiru.
A abun ma haka ne? Wallahi sai in ja ma aji.
A'a, ki haƙuri.
Banda abinka yanzu fa suka shigo.
Haba, yanzu suka shigo? Ko na iya yin magana da ita?
To riƙe waya. Sai da.
Na? To waye ne bace? To. Hello.
Malama Sayyada.
Hmm?
Sunana Sadiq.
Okay. Sadiq kenan.
Ni ne wanda muka gamu a gidan Ahlan jiya.
Sani Sadiq.
Yanzu dai duk abin da ake ciki zaki ji bayani cikakke a wajen yaya Zaituna.
To shi kenan. Ah, gashi ba?
Hello.
Babbar yaya, godiya nake.
Lafiya ƙalau.
Alhamdulillah.
Adalla. A dama Ahlan ya riga ya mun bayanin duk abin da ake ciki. Yanzu ne ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Amin.
Adalla. Zan shiga ciki.
To Umma ki ba su zuwa unguwan ne?
Wace irin shashasha ce? Ba yanzu na dawo ba?
Hajiya Sayyada.
Ina yini?
Lafiya ƙalau.
Dakta.
Ya kike?
Lafiya ƙalau.
To alhamdulillah.
Ba tare da ɓata lokaci ba, na san halin ya miki cikakken bayani a tare da ni.
Eh, haka ne ƙwarai.
To gaskiya ni dai ba da wasa na zo ba, da magana na zo ta aure, amma da Allah ina so ki sanar da ni in akwai wani.
Eh to, ina da saurayi wani guda ɗaya. To amma ba mu fahimci juna ba tukuna, ka san dai komai yin Allah ne ko?
To, gaskiya na yi matuƙar farin ciki da jin amsar ki haka.
Kaga dai yanzu ai na san tunda dai Umma ta ganka, za ta faɗa wa mahaifina.
Alhamdulillah.
Na?
Yana ki. Ni zan wuce.
Tam, raka ka? Mama, mama.
A'a. Da sarƙar gwal. Yaron nan ya yi ƙoƙari fa.
Kin ga, to sai in kai wa Anti Zaituna guda biyu ko?
Duk yadda kika ce.
To kin ga tun da ma guda biyar ne. Gashi. Gashi. In ga ita sai ta ɗauki biyu ne in ɗauki biyu ko? Ke sai ki ɗauki ɗaya.
Ni duk ku haɗa. Ni me zan yi da shi? Ba, yaron da ya yi ƙoƙari. 10,000 naira kuma ga shi har da sarƙar gwal. Ni da samarin ki ma akwai wanda ya taɓa baki gift irin wannan?
Da bazar ni nake taka rawa, ya masoyi, na rawa na juyawa, laluwaiya.
Da bazarki ni nake takarwa babu shayi, na rawa na juyawa laluwaiya.
Ina ta wannan taka rawar soyayya da juyawa. Shirya nake ne kamara da ba za na yi ɗaurawa. Masoyi na gane gaban karawa zan yi takawa. Kai ma ka yo shiryawa, ɗauki niyya.
Na girgiza na juya na yi taka rawa yayi yau daidai. Batu na soyayya sai da masoyi za ya yo daidai. Soyayya da yarjewa da aminci akwai indai, to za a yi ɗorewa ba kiyayya.
Bazan maza na yi ma jinjina ta gaida ɗan girma. Idan na zamto mata a gare ka zan yi yo hidima. Zan aikata maka duk abin da na ga kai nema. Abin nufi ka fahimta zan biya.
Jinki da dukkan zancen batun aure, ki san zaman aure duk mai yin sa sai ko ya daure. Idan mun yi haƙuri mun daure za mu yi more, za mu haife 'ya'ya su biyayya.
Yarje na zan matar ka tashi daga birnin goro. Kana fitar da na ganka a ɗakin cikin soro. Kana ta faman janke so kullum cizon sauro. Ko na zan matar ka makwanci za ka sauya.
Da bazarki ni nake taka rawa babu shayi, na rawa na juyawa lalubayya.
Da bazarka ne nake taka rawa ya masoyi, na rawa na juyawa laluwaiya.
Alaikum.
Ah, wa alaikum assalam. A hajiya ce a gida? Sannu da zuwa, bismillah. Na?
Bismillah Allah ina wuni.
Ina gajiya.
Na gaji.
Ya gida? Ya sai da kuma.
Lafiya ƙalau.
Ya sa hajiya.
Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau wallahi.
Madalla.
Sannu.
To bari in kirawo shi. Sannu sannu.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ina wuni.
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Madalla. A dama abin da ya kawo ni magana yarinyar nan Sayyada. Yarinya dai ta girma ta gama karatu ta isa aure. Don haka na zo magana aurenta.
Amma dai ai ba a ba da ita ga iska ba tukuna ko sai ta sayi mai manemi.
Kai, to ai ka katse ni baka bari na gama magana ba. Dama wani yaro ne ya zo yake santa da aure. Dan uban gidan mijin Zaituna ne. Yaron nan kuma har sun haɗu sun kaisa da ita ya mata alheri.
To dakata daga nan. Sayyada na yi mata miji. Na riga na ba da ita, duk wannan zance kuma shikenan ya ƙare.
Ka ba da ita gaba.
Amma dai kin san ba zan baiwa kare ba ko?
Kai kallon mu ba na zo gidanka neman tashin hankali ba ne, ka ji ko? Har za ka zo ka ce mu wani wai ka ba da yarinya, yarinyar tun da aka haife ta baka san cinta ba, baka san shanta ba, baka san suturarta ba, baka san iliminta, baka san tarbiyyarta ba. Kawai rana ɗaya kawai ka ga yarinya ta riga ta girma ta zama mutum sai ka ce wani wai ka ba da ita ba tare da kai shawara da ni ba.
Nuna! Kake min zancen banza zancen gobe. Sayyada ya ta ce na ba da ita, na ba da ita, na ba da ita.
To ba ka da ikon da za ka ba da ita, ni ne nake da iko.
To ki ba da ita gani. Ha? Ki zo gidan ki gidan min ihu kina min shirme?
To shikenan.
Sayyada ya ta ce ba aiki ba ce.
Haka kace ko?
Idan kuma aiki ce ni nake da iko a kanta kuma zan nuna iko na.
To shikenan, mu zuba ni da kai tsakanin ni da kai mu ga wanda yake da iko a kan gida.
To na ga ikon abu ce abin mun gidana. To me zo
Ku yi haƙuri.
Gida, har akwai gida a nan wajen, har wannan gida ne.
kan kin da ko wannan nan gidan ai.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Haba malam, haba malam. Ya za ka biya ta tata?
Iko mai iko da ke ya banke kin zama tawa yanzu akan ke ni ke iko.
Iko ai Allah shi ne mai iko da ni da kai da mahaifina da shi ke iko.
A yanzu ni ne mai iko da ke, wanda ya haife ki shi ya bani ke. Saɓanin kai da ke sake, in kika daddar kin kai za ki ga tsantsar iko.
Iko ai Allah shi ne mai iko da ni da kai da mahaifina da shi ke iko. Allah shi ne mai iko da mu.
Ni ne mai iko da ke.
Da ni da
Yanzu akan ke ni ke iko.
Kadiran alaman ya sha'u
Kai mana magani.
Kai ke iko da dukkan komai, Allah rayu mai iko.
Sunan Ubangiji ne Qadir, shi ke ba da iko, ya ba iyaye iko ga ‘ya'ya, mahaifinki ya ba da damar komai.
Iko ai Allah shi ne mai iko, da ni da kai da mahaifina da shi ke iko.
In dai kina buƙatar ki dace, maganar manya ki bi ta hanya ce. Abban ki shi ya ce, ya banke kuma kin san shi ke wannan iko.
Ai Allah shi ne mai iko, da ni da kai da mahaifina da shi ke iko. Ai gaba da gaban sa ko ka gane?
Ni ne mai iko da
Kai na abba na mai iko ne.
Ni ne mai iko.
Amma da ni da shi duka har kai Allah ne. Shi ke iko da mu gaba ɗaya ba mai iko.
Iko mai iko da ke ya banke kin zama tawa yanzu akan ke ni ke iko.
Kadiran alaman ya sha'u
Kai mana magani.
Kai ke iko da dukkan komai, Allah rayu mai iko.
Sunan Ubangiji ne Qadir, shi ke ba da iko, ya ba iyaye iko ga ‘ya'ya, mahaifinki ya bani damar komai. Iko mai iko da ke ya banke kin zama tawa yanzu akan ke ni ke iko.
Ai Allah shi ne mai iko, da ni da kai da mahaifina shi ke iko.
Ke ni ke iko.
Ya garin ne?
Kwana biyu ka guje ni.
Ah, ba dole in guje ka ba? Ai dole in guje ka ma mu ba.
Me aka yi?
Ga yanzu motar zaka bani, kuma dole ne ka bani motar nan saboda baba kanwa baba ta ce ba ta da lafiya, zan je in kai ta asibiti a matsayin ka na abokina, kuma ina nima gaye ni ga kaman kamata yi nima in ji buɗa da ita asibitin. Ko yaya?
Kai man ka gane ba wai baka motar nake so. Da baka mota kuma mota su zo ta dinga sa rai yana ɓaci. Bai kamata mota ta dinga shiga tsakaninmu da kai. Akan motar nan fa an zagi na ba kai fa a cikin mutane ka zage ni.
An zage ka talaka.
To yanzu abin da zai abokina na duk duniya zan baka mota.
Eh, to.
Amma idan na baka mota in ka zo gida bana nan, dan Allah ka bi ni kasuwa kai mu.
Ba wallahi ba ta ba thank you ba.
Kayan alƙawari. Ma ka.
Daban kas.
Thank you fa, zaman ba kana burge ni fa. Akwai magana faɗi ɗina sai lata yanzu evening. In mun da sai mu fasa ba. Na riba daga nan.
Ya dai? Hajiya. Tana ina?
Tana
Lafiya da ku?
Wallahi ma ban sani ba, na ga dai ranta ya ɓaci.
Wa alaikum. Lafiya ba gajiya. A ahalan. Abin da yasa na zo yanzu. Ina son ka je ka sanar da iyayen yaron nan da yake son auren Sayyada. Ka gaya musu cewa na ba su aurenta. Da haka ya turo iyayensa a zo a yi magana aure tsakanin jibi da gata.
Insha Allah zan je na gaya masa daman Alhaji ma ya yi min bayani dama, to ni ne ban san na sanar da ke.
To, in ya so duk abin da ake ciki sai ka dawo ka sanar da ni.
An gama. Huta lafiya.
Sai an jima.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Alhaji.
Kada ce bacci kake na taso ka.
Salamu Uzuri ne, to Allah ya haƙuri na baka a tsaye.
To madalla. Kana lafiya kalau, lafiya alhamdulillah.
Na ga alhamdulillah. Ai ma zauna ne?
A'a, abin da yasa nace da kai a'a.
To.
Tafiya zan yi sai aka ce sako ya zo da gaugawa ka ce kana buƙata. Sai na ce tun da kana nema na bari in zo in sami ka da kuɗi.
Eh. Haka ne. Haka ne.
Madalla.
Wato abin da yasa na tura ɗin ka zo.
Na'am.
Magana yaron nan a wajenka.
To.
Eh, nake so a yi maganan nan a gama.
Na'am.
Magana da na san an yi an gama to a zartar.
Haka ne.
Yawwa, a shirya nan da kamar kwana 7 muna da yawan rai. A so a yi magana ɗaurin auren nan a kammala a yi biki a haɗa. To saboda haka nema ake a nuna min iko akan abin da nake da iko a kai.
Na'am.
Don haka ku je a shirya a zo a yi maganar bikin yaron nan a kammala. Dan ka san an ce maganin kada a ji kada a yi.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Ita wannan yarinya yanzu Abinda ma nake shiri, zan dawo da ita ta dawo gabana ta zauna. Ko ba haka ba?
To.
Eh, amma dai lafiya.
Alhamdulillah.
Ya lafiya lau.
To, amma an ce a shirya, wato zai kai kamar kwana 7 kenan ko sati.
A dai shirya. Yawwa, cikin kwana 7 a yi komai a kammala. Ai yafi kar a ji komai, duk wani abu da ka shina kunji kunji na wani al'ada na abu, in babu iko a bashi. Mu abin da muke so a zo da sadaki a ɗaura aure, shi kenan a gama magana. Ya eh.
Ya? To. Allah sanya alheri.
Ya kanta kenan.
Zan koma ne kuma.
Ya kanta kenan.
Mu dan tattauna.
Madalla.
Da irin abin da aka gani.
Eh.
To haka abin yake.
To madalla.
Amma kuma ai asannu. Ai asannu kamar kana son ka.
Madalla.
Na san halinka.
Madalla, eh, madalla.
Madalla. To Allah sanya alheri. Allah saka da alheri.
Madalla. Yawwa.
Allah saka da alheri.
A gaida mutan gida.
Madalla, madalla.
Eh.
Yawwa. Ya mana.
Yalla bai. Ka duba al'amuran nan yalla.
Me wai?
Eh. Ka ji mana, akwai abubuwan da nake so ma bayani.
Wanda bai ji bari ba.
Yalla bai. Yalla bai. Yalla bai.
Ya zama.
Sayyada. Sayyada.
Ka zauna. Ya kake? Lafiya ko?
Ke ina Maimuna?
Ina yin
Lafiya. Tana ina?
Ta fita.
Ta fita.
Maybe tana ciki.
To yi mata magana yanzu nan.
Okay.
A'a, Sayyada, ina ta neman ki, ashe kina nan?
Kuma ina nan, waya nake da abin.
Kallon me ka zo yi gidana?
Wani irin magana banza kike min zancen gobe? Abin da ya kai ki gidana shi ya kawo ni gidanki. Na zo kan magana yata.
To me iko? Yanzu ka san kana da iko akan ta, yanzu ka san kana da ya? To tsaya ga maka, ba ka da wani iko akan Sayyada, ni nake da iko akan Sayyada.
Ni ne ubanta, saboda haka baki taba ganin inda aka ce ya mace ta daura ya mace yar uwarta aure ba.
Au, yanzu ka san kai ne ubanta, da can baka san kai ne ubanta ba. To ni yanzu ina da iko akan Sayyada, kuma zan nuna maka iko na akan Sayyada.
Idan ke baki san shari'a ba, ni na sani. Kin gane? Ni ne ubanta kuma ni nake da iko a kanta.
To
Baki saki nuna iko a kanta ba. Idan kina ganin ikon ki ya fi iko na iko, to ina son nuna miki cewa iko na ya fi ikon ki iko.
Ni ne nake da iko akan
Kawai ki wata ni guri. Yau zan tafi da ita.
Kana da bakin da zaka yi magana cewa kana da iko akan
Sayyada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sayyada. Sayyada. Sayyada.